Sujudu sahawi ana nufin wato sujuda ce da ake yi guda biyu, imma dai kafin sallama ko bayan sallama, da nufin gyara wani kuskure da aka samu a cikin sallah bayan an zo da abun, idan rukuni ne ko wajibi ne. Wanda ya sharhin Umdatul Ahkam ya sa masa Taysirul Allam yana cewa as-sahwu huwa an-nisyanu. Abinda ake cewa as-sahwu shine an-nisyan, mantuwa. Wa huwa tarku min ghairi ilmin, shine a bar abu ba a bisa sani ba, ba da gangan ba. Walaysa ala sahibihi haraj, babu laifi akan wanda ya mantuwa ya bar wani abu daga cikin ayyukan sallah a bisa mantuwa, a bisa kuskure. Don kuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ufiya li ummati anil khata'a wan nisyan, an yi wa al'ummata afuwa akan abin da suka aikata na mantuwa ko akan abin da suka aikata na kuskure. Me sunan ma wannan? Shu'aibu, rufe waccan ƙofar ta masallaci, a rufe waccan ƙofar, ko kuma masu surutun nan su ƙara gaba. Malam yake cewa wa qad waqa minan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li hikamin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam an samu wasu wajaje da yayi mantuwa a cikin sallah, wato ya manta wani abu a bisa kuskure. Wannan kuwa ya faru ne domin wasu hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake so al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta amfana da su. Daga cikin hikimomi na faruwar rafkanuwa ko mantuwa a cikin sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayanu annahu basharun yaqa'u minhu ma yaqa'u min ghairihi, dan ya zamanto an yi wa al'umma bayani akan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne ta fuskar jinsin halittarsa, tare da cewa ya fi kowa matsayi, ya fi kowa daraja. Amma babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam jinsin halittarsa jinsin halitta ne na ɗan adam. Dama kuwa babu wata halitta da ta kai matsayin halittar ɗan adam a dunkule. Hatta mala'iku idan ka gwara su da mutane, to mutane sun fi su daraja idan a dunkule ne. Amma idan an yi taware ɗaiɗaikun mutane, to kaga ba kowa ba ne zaka kalla ka ce ya fi mala'ika Jibrilu matsayi, ya fi Israfil da sauransu. Amma idan aka shiga rububi, to kaga za mu ci albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzanni da annabawa da sahabbai da waliyai da siddiƙai da salihai da manya-manyan bayan Allah. Shi ya sama Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani wajaje daban-daban. Qul innama ana basharun mithlukum ko yuha ilayya. Fa in tawallaw faqul innama ana basharun, da sauran ayoyi. To don haka malin ya ce hikima ta farko daga cikin hikimomin faruwar sahau ko rafkanuwa a cikin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bayanu annahu basharun, Dan a yi wa mutane bayani su gane cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da matsayinsa da darajarsa a wajen Allah, amma shi ɗan adam ne. Yaqa'u minhu ma yaqa'u min ghairihi. Wani abu da ka iya faruwa da waninsa na mantuwa ya iya faruwa da shi sallallahu alaihi wasallam. Illa annahu la yuqarru alaihi wato ismatan limaqamin nubuwa. Sai dai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani abu ko ya bar wani abu daga cikin ayyukan sallah a bisa mantuwa, to baya tabbatuwa akai. Ma'ana, Allah ba zai ƙyale shi ba ya tafi akan wannan kuskuren ko akan wannan mantuwar, domin shi yana da isma ta me? Ta annabta. Abu na biyu daga cikin hikimomi, ko hikima ta biyu, at-tashri'u lil ummati fi mithli hadhihi al-hawadith, dan ya zamanto akwai wani special provision da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da shi idan ta tsinci kanta, ko idan wani daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa a irin wannan yanayin. Ma'ana, idan ya zamanto kai ma kayi mantuwa ko kayi wani kuskure a cikin sallah, to idan hakan bai faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba, to kai kuma ya zaka yi tunda baka san wani abu ba? To amma da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi clarifying din abun, to yanzu in ya faru da kai, kai ma ka san me zaka yi. Daga cikin hikimomi, at-tasliyatu wat-ta'azzi liman yaqa'u minhu, fa innahu hina ya'lamu annahu waqa'a min an-nabi sallallahu alaihi wasallam falaysa alaihi wato haznun an yakhsha al-khalala fi dinihi aw an-naqsa fi imanihi ila ghairi dhalika min asrarillahi ta'ala. Dan ya zamanto kamar wato wani rarrashi ne daban magana ga mutumin da shi ma ta iya yiwa ya kuskure ko ya mantuwa a cikin sallarsa, to zai ji ba daɗi. Amma idan ya san cewa ai haka ma ta taɓa faruwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan sai ya nuna masa wato tunda ba da gangan yayi ba, to wannan ba rauni ba ne ko tawaya a cikin addininsa. Malam ya ce abubuwan da ke wato sabbaba wa mutum yin sujudar rabkanuwa, yin sujudar sahawi, da me da me ke sa a yi sujuda ta gyaran sallah, abinda ake cewa sujudus sahawi, wanda sajadataini ne ko sajadatani ne, imma qabala salami wa imma ba'da salam. Daga cikin abubuwan da ke sabbaba wa mutum yin sujudu sahawi, sujuda ta rafkanuwa, don ya zamto ya gyara wani kuskure da ya yi a cikin sallah, abubuwa ne guda uku. Imma ziyadatun fi sala, ko dai ya zamanto kayi ƙari a cikin sallarka, aw naqasun fiha, ko ya zamanto kayi ragi a cikin sallah, aw shakkun, ko ya zamanto kayi shakku a wani waje. Misali, kayi raka'a biyar a madadin huɗu, ko kayi raka'a uku a madadin huɗu, ko kuma kana shakku da kokonto, huɗu kai ko uku, biyu kai ko uku. To a irin wannan akwai sujudu sahwi a kanka. Sannan daga cikin hikimomi na sharanta sujudu sahwi shine dan ya zamanto an nemi yardar Allah, ta yadda in ma an yi kuskure ba da gangan ba, to za a yi ƙoƙarin yin wani aiki da zai yi covering ko zai yi bridging wannan gap ɗin. Sannan kuma dan a kunyatar da shaiɗan, ya kuma zamanto wato an cika ibada ɗin gaba ɗaya. الحديث الأول بعد المئة، حديثي ندري ددايا، عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي. An karɓo wannan hadisi daga Muhammad ɗan Sirin, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya kare yarda da shi. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin, a bisa zancen da ya fi shahara cikin zantuka kusan guda 40 na malamai akan me sunansa, domin Abu Huraira alkunya ce. Abu Huraira ya ce, Sallabina Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam. Maza Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi mana sallah. Wace sallah ya yi mana? Ya yi mana limanci? Ihda salatayil ashiyi, ɗaya daga cikin sallolin da ake yi bayan rana ta yi zawali. Kenan, al'ashiyi, malamai suka ce ma baina zawali shamsi ila gurubi, daga lokacin da rana ta yi zawali to har zuwa lokacin faduwarta, wannan lokacin shi ake cewa al'ashi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulmanci in ma dai a sallar azahar ko sallar la'asar. Qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce, wa sammaha Abu Huraira. Malaminmu Abu Huraira ya ma ambaci sallar, ya faɗi cewa ko dai azahar ce ko la'asar, walakin nasitu ana, amma ni na manta wacce ce ya faɗa daga ciki. Kamar a makaranta ne sai a ce maka wani abu ya faru, sai a faɗa a ce sallar azahar, sai ka fara shakku ko azahar aka ce ko la'asar, sai ka ce to ɗaya daga cikin sallolin nan dai ne guda biyu. Ƙala Abu Huraira ya ce, fasalla bina raka'atayn, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana raka'a biyu, thumma sallama, sai kuma ya yi sallama. Kar mu manta ana maganan sallar azahar ko me ko la'asar. Faqama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid, sannan sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya tunkari ko ya nufaci wani icce da aka kafe shi a masallaci, kamar wata fila haka kenan, kamar dan za a ce sai ya tashi ya je ya jingina a wata fila daga cikin filas ɗin masallaci. Fattaka'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina wato a gare ta, ya ɗan gincira alaiha akan wannan icce. Faka an aka annahu gadban, in ka kalli fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga alamun fushi tare da shi, kamar dai wani abu na damunsa, kamar yayi fushi, wanda wannan yana nuna kamala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan yi wani abu zai ji ba bai da nutsuwa a zuciyarsa. An gane? Ko kai in mutum yana da ƙoƙarin ibada, akwai abin da in kai zaka ji baka da me, baka da nutsuwa. Kamar Alaramma ne yana karanta Alkur'ani, in dai Alaramma ne da gaske yana yin kuskure zai dai wuce wajen, amma sai ya ji a ransa, sai ya ji wata alamar cewa kamar wurin nan ba daidai yake ba. An gane? Gadban, wato ala wazani fa'alan, kamar dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsananin fushi. Ghadib mai fushi, amma an kace ghadban mai tsananin fushi ke. Sha'ban, jaw'an da sauransu. Wa wada'a yadahu al-yumna 'ala al-yusra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doki hannunsa na dama ya dora akan na hagu, wa shabbaka baina asabi'ihi, sannan ya saka tsakanin yatsunsa, ya haka kenan. An gane? Wa kharajat as-sar'anu min abawabil masjid. Kaga shi ma ala wazani fa'alan, sar'an. Sai as-sar'an, mutananka masu gaggawar fita masallaci. Ka san akwai inda ana sallame sallah yadda ka san ana me, kamar ana tsunkulin su, nan take sai ga zumur ya tashi ya fita.
Kuma da za ka bi shi, ƙila ma ba wani uzuri ba ne yake da shi. An gane? To sai aka samu wasu masu gaggawar fita daga masallaci, har sun riga sun fita ta ƙofofin masallaci. Faƙalu, su kam ko a jikinsu, sun dai san sallar azahar ce ko la'asar, kuma raka'a biyu aka yi, amma ba su damu ba. Suka ce, wato, a ƙusuratis sala, wato muna ganin dai an rage sallah ne, an rage mata yawa. Da ana yin huɗu, yanzu an ce me a yi biyu, ko? Tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ma damar yana raye, to akwai yiwuwar annasku, wato a shafe wani hukunci a canza shi da wani. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu ko yuthabbitu, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha ko aw mithliha. Shi yasa wani malami yake cewa lam yujammi'uhu idh wahyun yaji'u. Wato Nabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da suka sa bai tattara Alqur'ani ba a lokacinsa, saboda wahayi yana ci gaba da sauka. Ta iya yiwa idan aka tattara shi wuri ɗaya, to kuma wata aya ta sauka, to kuma gashi an riga an gama me, an gama binding ɗinsa, an gama tattara shi waje ɗaya. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato shi bai san cewa raka'a biyu yayi ba, dan haka sai suke cewa muna ganin an rage sallah ne. Wa fil qaumi Abu Bakrin wa Umaru fahaba an yukallimahu. Kuma wani abun ban mamaki, tare da wa'inda aka yi wannan sallah a cikin mamu, Abubakar na wajen, Umar na wajen, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu kwarjini, suka kasa yin magana. Wa fil qaumi rajulun fi yadihi tulun yuqalu lahu Dhul Yadayn. Amma a cikin mamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah tare da su, akwai wani mutum wanda yake da dogayen hannaye, hannayensa dogaye ne, ana ce da shi Dhul Yadayn. Wato shine faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anasita am qusiratis salah? Ya Rasulullah, ka manta ne, ka yi mantuwa ne, ko kuwa dai sallar ce aka rage? Domin raka'a biyu aka yi, wato shi yayi ta maza ko? Faqal, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, lam ansa wa lam tuqsar. With confidence manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, ya ce, a'a, ban yi mantuwa ba, ban manta komai a cikin sallah ba, ko ba a rage ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da confidence cewa raka'a huɗu yayi. Faqal, to amma domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin siffofinsa yana da sanyin hali da iya mu'amala da mutane. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yayi magana, sai ya ce bari dai ya confirming daga sauran sahabbai. Da haka faqal, sai ya ce, akama yaqulu Dhul Yadayn? Shin wai abin da Dhul Yadayn ya faɗa haka ne kuwa? Raka'a biyu muka yi? Qalu na'am. Sahabbai suka ce, eh ya Rasulullah. Suna cewa eh ya Rasulullah, fataqaddama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso daga inda yake ya dawo a wajen tsayuwarsa a matsayin shi na liman. Fa salla ma taraka, sai ya sallaci abin da ya bari, kenan ya ƙara yin raka'a biyu ko? Thumma sallama, sannan sai yayi sallama. Thumma kabbara ko? Bayan yayi sallama, to sannan kuma sai ya kabbara, wa sajada mithla sujudihi aw atwal, sai yayi sujuda irin sujudar da yake yi ko wadda ta fita tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa, fa kabbara, yayi kabbara.
Thumma kabbara, sannan sai ya sake yin kabbara ya koma sujuda karo na biyu. Wa sajada mithla sujudihi aw atwala, ya ƙara yin sujuda irin sujudar sako wadda ta fi ta tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbar, sai ya sake ɗago kansa ya yi kabbara. Yanzu ba ya yi sujuda guda biyu ba. Farubbama sa'aluhu thumma sallama, da yawa ma sukan yi tambaya su ɗaliban Abu Huraira. To bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a biyun, ya yi sujuda biyun, sai ya sallama. Ƙala, shi Ibn Sirin ya ce sai wato ya ce fanubbi'itu, sai aka bani labari anna Imrana ibn Husainin, Imran dan Husain, ƙala ya ce thumma sallama. Kenan a riwayar Imran dan Husain ya ce eh, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi me? Ya yi sallama. Mala ya ce al'ashi ma baina zawali shamsi ila gurubi. Abinda ake cewa al'ashi shine abin da ke tsakanin zawali na rana zuwa faduwarta. To wannan hadisi yana daga cikin hadisai guda biyar da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rafkanuwa a cikin sallarsa. Don haka kafin mu karanta darussan da ke cikin wato shi wannan hadisin, bari mu yi summary na wa'insu bayanai masu muhimmanci. Ɓangare na farko dangane da abin da yake da alaƙa da sujudus sahawi, wato sajada guda biyu da ake yi ko sujuda biyu da ake yi don nufin gyaran sallah idan an samu kuskure na mantuwa ko wani abu makamancin wannan ko shakku da sauransu. Malamai duba da wa'innan hadisai sun yi maganganu har guda biyar akan ina ne za a yi sujudu sahawi. Malaman musulunci sun yi maganganu guda biyar akan ina ne za a yi sujudu sahawi, ko kuma ka ce wato malaman musulunci sun yi maganganu guda biyar akan sujudu sahawi ɗin nan. An samu a wasu hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujuda kafin sallama. An samu a wasu hadisai ya yi sujuda bayan sallama, kamar hadisin da muka karanta. To yanzu idan rabkanuwa ta same ka, ina ne za ka yi taka sujudu sahwi? Al'imamu Abu Hanifa, Annu'man ibn Thabit Abu Abdullah, shi a mazhabinsa wato gaba ɗaya sujudu sahwi ana yin ta ne kafin sallama. Kafin sallama. Don haka duk abin da ya same ka a sallah kawai ƙabli za ka yi. Mun fahimta? Madhabin al'imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, su kuma a madhabinsu duk abin da ya same ka ba'adi za ka yi. Duk abin da ya kama ka ba'adi za ka yi. Fatawa ta uku, madhabin al'imamu Abu Abdullah Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijira, su sai suka raba magana. An gane? Suka ce a'a, idan ka yi ragi to sai ka yi ƙabli, idan ka yi ƙari sai ka yi ba'adi. Kuma zancensu yana da kyau sosai ƙwarai da gaske. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Almarwazi Ash-Shaibani, shi kuma a mazhabinsa sai suka ce wato za ka yi wato sujuda ne ƙabli inda manzan Allah ya ƙabli, inda aka rawaito manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙabli, to kai ma ƙabli za ka yi. Inda aka samu ya yi ba'adi, to ba'adi za ka yi.
Ba fatawa ta huɗu kenan ba? Fatawa ta biyar, fatawar su a Dawud al-Zahiri, su kuma suka ce za ka yi sujuda ne kaɗai a wa'innan wajaje biyar. Kaga su al'imamu Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, bambancin su da Zahiriya shine duk inda kai ragi, ƙabli. Afwan, duk inda aka samu manzan Allah yayi ƙabli, sai ka yi ƙabli, ko inda aka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba'adi, sai ka yi me? Sai ka yi ba'adi. To amma su Zahiriya sai suka ce banda wannan wajajen guda biyar, ba ma wata ƙabli ko ba'adi. Don haka idan ka yi rafkanuwa a ɗayan wajajen nan guda biyar, to za ka yi ƙabli ko ba'adi based on abin da aka samu daga manzan Allah. Amma banda nan, duk wani abu da kai a cikin sallah bai da ƙabli, bai da ba'adi. Kawai sai dai in wajibi ne ka zo da shi kawai kai sallama. In ba wajibi ba ne, ba ka ma buƙatar sai ka yi shi. Ina fatar mun fahimta. To amma sai ko malamai suka sake kuma bin maganganun, sai kuma suka sake matse su, sai suka koma kuma fatawoyi guda uku. Fatawa ta farko wanda suka yi tarjihi, fatawa ta biyu wanda suka yi jam'i, an gane ko? Wato mazhabul tarjih, sai kuma mazhabul jam, sai kuma wato aljam'u bainal jam'i wat tarjih, da kuma wanda suka ɗauki da aljamu da kuma at-tarjihu. Da haka a taƙaice bayanin da malamai suke faɗa shine, musamman mu da muke rayuwa a nan Afirka, an gane ko, wadda take ta yamma ko, mazahabin al'imamu Abu Abdullah Anas, Malik ibn Anas ko, Imamu Darul Hijira, shine kusan mazhabin da ya fi shahara. To wannan mazhabi yana da kyau. Inda ka samu ragi, to ka yi ƙabli. Inda ka samu ƙari, sai ka yi me? Sai ka yi ba'adi. Wannan ita ce formula ɗin. Me ake nufi da ragi? Me ake nufi da ƙari? Misali, yanzu ya kamata in yi zaman tahiya ta farko bayan raka'a biyu, haka ne? Da na zo bayan na yi raka'a biyu sai na miƙe, ban yi tahiyar ba, ban yi zaman ba, yanzu ai na yi ragi, ko ba haka ba? To don haka ƙabli zan yi. Inda kuma na samu ragi ko na samu ƙari, to ba a zan yi. Misali, na yi raka'a ɗaya, sai na zauna na fara tahiya, sai na tuna ai raka'a ɗaya na yi, ko kuma kai liman ne sai aka maka tasbihi, to yanzu ka yi ƙari, domin asali babu zama a wannan wurin, an gane? Da haka sai ka yi me? Sai ka yi ba'adi. Ina fatar an fahimta. Sai ka yi me? Sai ka yi ba'adi. To da dai sauran bayanai da yawa da malamai suke yi, akwai wanda suke ganin an samu ragi, an samu ƙari, to wato ƙabli za a yi. Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami, in ji Abdurrahman al-Akhdari. To wa'annan bayanan za su taimaka wa mutum ƙwarai da gaske ya fahimci wato matsalar. Matsala ce wadda malamai sun yi dogon bayani a kanta. Da haka wannan mazhabi namu na al'imamu Malik shi ne mazhabin da Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim, Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi ya ƙarfafa kuma ya rinjayar a cikin Majmu'ul Fatawa, cewa lalle mazhabi ne ko ra'ayi ne mai kyau ƙwarai da gaske, ya kasance an yi tafsili, idan kaza ne kaza ne, idan kaza ne kaza ne. Idan kana son bayani, ka karanta musamman Bidayatul Mujtahid, yana cikin littafan da suka kawo innan maganganun. Wannan mujalladi na farko ne, akwai na biyu a juz'i ina ga na biyu na littafin. Za ka ga bayanai masu yawa. Inda za ka daure ka karanta kamar shafi 10 ko 15, to kaga za ka tato maganganun. Don haka sujudu sahawi, daga cikin abin da malamai suke faɗa shine Idan ƙabli ta kama ka, sai ka manta baka yi ta ba, sai bayan ka yi sallama sai ka tuna akwai buƙatar ka yi me? Ka yi ƙabli, to sai ka yi ba'adi a madadinta, kuma ta yi. Ina fatar an fahimta. Sun yi ijima'i akan wannan. Haka kuma inda a ce ba'adi za ta kama ka, sai ka samu kuskure, sai kai ƙabli, sai daga baya sai ka tuna cewa ai ba'adi ya kamata kai, shikenan ƙablin ta wadatar. Wa in kana wanda yake iya rarrabewa inda za a yi ƙabli ya ƙabli, inda za a yi ba'adi ya ba'adi, to sallarsa ta fi qualities, an gane, ta fi nagarta, ta fi inganci. Ina fatar an fahimta. Daga cikin darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi, duk da nan malam ya kawo saɓanin malamai, amma shi da ya tashi bayanin saɓanin malaman sai ya kalli wata fuska daban, sai ya kalli ɓangaren shakku, saɓanin da malamai suka yi akan shakku. Idan kai shakku, yaya abin zai kasance? Za ka ɗauki shakku mafi rinjaye ne ko wanda aka fi rinjaye? Nan ya kawo maganganun malamai da yawa da yawa a ciki, wanda almuhimmu dai kusan in ka kalli maganganun nasa za ga khulasatul qawl shine cewa wato idan kai shakku kuma shakkun ya zama mai rinjaye, an gane ko, to abin da zuciyarka ta fi karkata zuwa gare shi na shakku shine zaka me? Shine zaka ɗauka. Shi yasa dama ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato yana cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'an ko falyanzur fi shakki wal yabni ala mastayqan ko thumma yasjudu sajadataini qabla an yusallim. Idan ɗayan ku yayi shakku raka'a uku yayi ko huɗu, wato to yayi duba zuwa ga shakkun da yake kai, sai ya gina hukunci akan abin da yake tabbas. Kenan shakku ya kama ka, na yi raka'a biyu ne ko ɗaya, to yanzu sai ka ɗauka ɗaya ka yi, domin ita ɗaya ɗin tabbas ce. Raka'a uku ne ko biyu, an gane, to sai ka rinjaya zuwa ga abin da yake yaƙini, sai ka ɗauka raka'a biyu ka yi. Raka'a huɗu ne ko uku, sai ka ɗauka uku ka yi, an gane, domin ita ukun tabbas ce, tun da yanzu kana shakku ne tsakanin uku da nawa? Da huɗu. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka daga cikin darussan da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi shine ashe malam ya ce jawazu sahwi min al-anbiya'i alaihimus salam fi af'alihim al-balagiyya illa annahum la yuqarruna alaihi. Amma al-aqwal al-balagiyya fas-sahwu fiha mumtani'un ala al-anbiya wa nuqila dhalika al-ijma'u. Ashe ta iya yiwuwa annabawa wato su yi kuskure a wajen aiki, duk abin da yake aiki ne da ake so su isarwa da al'umma wannan a matsayin manzanci a aikace, to ta iya yiwuwa su samu kuskure ko mantuwa a nan. Amma idan abin da za a isar ne na magana, to nan kuskure baya shiga. Da haka ba zai taɓa yiwuwa ba a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta masahabbai wata aya a bisa kuskure. An gane? Idan magana ne, to asahu mumtani'un, dukkanin malaman musulunci sun yi ijma'i. Amma idan aiki ne, wato practical abu ne, to ana iya samun kila nan mantuwa ko wani abu, amma magana to wannan bai yiwa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada ko illa man irtada min rasulin fa innahu wato yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, domin duk liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim ko wa hata bima ladayhim wa ahsa kulli shay'in adada. Domin Alqur'ani duk sanda za a yi wahayin wata aya daga cikin ayoyi, sai an haɗo da me? Mala'iku, wanda za su zama securities ga wannan wahayin, don kar shaidanu su iya fisgawar wani abu ko canza wani abu a ciki. Shi yasa daga cikin suran Alqur'ani, kaga suratul Fatiha, Mala'ika 80,000 suka rakota lokacin da za a saukar da ita. Mala'ika 80,000. An gane ko? Wal asri wal fajri wal asri mimma mufradan nazala mushayya'an qul hiya al an'amu wa'tasimi ata biha wahdaha 70,000 malak wal fatihatu 80,000 muhtarimi. Ita ko suratul an'am mala'ika 70,000 suka rakota. Suratul fatiha kuwa mala'ika 80,000 aka haɗu da mala'ika Jibril. Suratul fatiha. So da haka a nan kuskure baya shiga a ciki. Daga cikin alhikam wal asrar allati tatarattabu ala hada sahawi, wato min bayani at-tashri'i wat takhfif 'an al-ummati bil afwi wa 'an nisyan minhu. Daga cikin hikimomi da suke da alaka da irin wannan rafkanuwa da za a iya samu, an ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da a mutane bayani ta yadda in abin ya faru da su su san me ya kamata su yi, kuma su gane girman afuwar Allah Maɗaukakin sarki da sauƙi da yake son su da shi, ta yadda ba a ce aikin ya ɓace ba gaba ɗaya. An gane? Tunda inda a ce da kayan rafkanuwa shikenan sallah ta zama invalid. Kaga yanzu kenan sai ka sake tada iqama. Kaga ko da akwai yiwuwar in maliman yayi sahau ba wanda zai mai tasbihi. A to sai da ya zo raka'a ta ƙarshe, ko ba haka ba? Kawai sai ya sahau, kun san kuna mishi tasbihi sallah ta rushe. Ai ba za a samu sauran tasbihi ba ko? To amma saboda rahamar Ubangiji sai ya zamana akwai abin da in kai sai ya cike wannan giɓin kawai, ba wai sai ka faro sallar daga ina, daga farkonta ba. Iyaka idan abin da ka bari rukuni ne ko wajibi ne sai ka me, dole sai ka zo da shi, sannan wato sai ka kawo shi, sannan sai ka yi sujudu sahwi. Ina fatar an fahimta. Daga cikin bayanan da malamai suke yi shine annal khuruj min as-salati qabla itmamiha. Idan mutum ya fita daga sallah, kana cikin sallah sai ka fita, ma'ana sai ka bar sallah din ma'a dhannin annaha tammat, amma kai tunanin ka sallar ta me ta cika, to la yaqta'uha, wannan baya yanke sallar, wannan baya yanke sallah. Bal yajuzul bina'u alaiha. Lokacin da ka tuna ko aka tunatar da kai cewa sallah bata cika ba, to kawai zaka dora ne daga inda ka tsaya. Wa itimamun naqis minha, kawai a cika abin da aka rage. Ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa bayan ma yayi sallama har sai da ya tashi ya je wajen wani icce ya jingina. An gane ko? Sannan har ma wasu su sun fita sun tafi. Sannan aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambihi, aka tambaye shi, ya ce a'a ba a rage ba kuma bai manta. Duk fa magana yake a ciki. Sannan ya tambaye wasu sahabbai, ko ba haka ba? Don haka misali liman ya yi raka'a uku sai ya sallama. Bayan ya yi sallama sai aka mashi tasbihi, sai bai gane me dalilin tasbihin ba. Dan ta iya ba shi yana da yaƙinin sallah ta me? Sallah ta cika. Ya juyo aka dai kalli liman, liman ya kalli mutane, aka yi zuru-zuru. Can sai wani ƙila ya ce akar makalla kamar raka uku kai fa. Ce a ni raka huɗu na yi. Sai ya tambayi mutane mamu raka'a nawa muka yi, sai aka ce ai liman raka'a uku kai. Raka'a uku? Ni far aka ce a raka'a uku kai ba huɗu ba. Ko ba haka ba? Kila liman yana karɓar saƙo ko? Ya ji buhun masara ya haura 100,000. To shikenan in aka tabbatar masa da cewa tabbas fa raka uku yayi, to duk wannan labaran da aka yi da wannan tattaunawar bai sa sallar ta lalace ba. Kawai sai ya koma masaukinsa ko wato inda yake tsayawa, kawai ya ce Allahu akbar, a kawo wannan raka'a ɗaya ɗin. Ina fatar an fahimta. Yawa, idan aka kawo ta sai ya yi me? Sai ya yi ba'adi, tunda kusan ka ce ya yi ragi, ya yi ragi ne, an gane? Ya koyi da wannan hadisin, kaga ya yi ragi kuma ya yi ƙari, an gane ko? To da haka sai ya yi ba'adi kenan.
Ina fataran fahimta. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta, annal kalama fi sulbi salati minan nasi la yubtiluha khilafan liman abtalaha bidhalika min al ulama, faqad takallama fi hadha al yadaini wan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ba'd al musallin. Ashe za mu gane magana, dama mun yi bayanin wannan.